A sake mun abuwa don mafakar amintattu, ma'ana Rasulallah mai babban masallaci, babban masallaci. Subhana ya Allah, ba Allahu bayan kai, Allahu na gode, ba mai bani bayan kai. Subhana gana duke, ba mai bani bayan kai. Na zo ka ƙarin haske in yi yabo da baitoci. Alhar ka zauna daidai mai sufa da sufofi, ka bawa kowa nasa mai ƙofa da ƙofofi. Shiru kake kafi tafsiri, sanyi maganin zafi, zauna daidai manzan Allah mai yare na rana. Ya Mahmud yake, ya Mahmud yake. Ya Rasul barka da waraka da je ka huta dan Allah. Sannu masoyinmu ba ka barka dan a wajen Allah. Ya muna son ka ƙara mamu dan girman Allah. Ya Rasul ban san ka karɓa, muna godiya manzan Allah. Ya Mahmud yake. Jirgin yake yi mai inuwa ko ina ya motsa kai bishi. Bishiyoyi sun zo mai da jiriyarsa da hasu gaishe shi. Mafarkwancin kama ya yabe shi ya kuma bai shi. Barewa ta yi murna da ‘ya'yanta don alfarmar shi. Zaki ya yi hidima da kamun kafa da sahabin shi. An mutu ya yi kira an kamai da rantan girman shi. In Mustapha ya biyo hanya kan a nesa za ka ji kamshi. Rijiya baya sa guga sai dai ruwan da ta shi. An ba shi riga ta yi yawa da sawa ta koma daidai shi. A gidansa ba a sa fitila musu ba domin hasken shi. Rana wata taurari duk sun samu ne daga hasken shi. Ya Rasulu ka take matsayi komai tabaraka ya baka. Kai ne ka zo ba a gane ka zauna ka zarce mutancenka. Kai ne ake nema kaka girman ka ya hana gano ka. Kai ne gaba ɗaya kai ne duk waye ya san ka ya kawo ka. Duk an biya an turo su dan kawai su ambaci sunanka. Sarki suna nan yana zuwa in ya zo a bar sa a zogunka. Kai ake tabawa Muhammadu Allah yana rarrashin ka. Dan kai kiyama za ta tsaya dan kawai a wata ta Laraba ku da sassafe sai na ga an doko gida na ce waye a tafe. Da buɗewar ƙofa shi na gani yayyo ya fe. Hafiz Abdullah Profesa Hafiz Abdullah mai yabo ga Muhammad da ta gama buɗewa ya rungume ni yana cewa abin da yake ta faɗa cikin sana kuma rantsewa. Yana fadar bege wallahi ka gama dacewa. Na ce masa kai ka shigo gida ka bani batun lamari. Karfa cikin ɗaki babu ya muka zazzauna. Na ce masa ya Hafiz ba ni din labari na. Ya ce fadar bege daren jiya kafin tashi na. Na ga Rasulallah abun faɗi sirrul asrar. Ta jirga na gaba bai gushe ba yana cewa barsalai ne 300 a cikinsu da ƙarawa. Ga malakai a sama a cikinsu ba mai haskawa. Ga kujerar gwal a sama ana jiran saukar Mahmud. Kujerar daga dama can Tijjani yana a tsaye. Kamu na tabarhama baba jirgin sufaye. Kowa ya ladabi ga halin halaye. Farkon mafaɗi ita ce waƙar da kai waƙa. Inda ka zo ƙarshe cikin yaban mai kyan yanayi. Zance kuma ya ƙare. Rungume ka Rasulu ya yi. Kamar haka ta faru barhamana a cikin yanayi. Shi ya karɓi sifikar nan ya ɗora begen annabi da Malam Hafizu mai ya faɗa. Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi. Sai mai ruhin soyayya shi ne zai gane.
Alƙalin dabbobi tambaya shi wajen rago, wanda duk ka tuna barci bai wadata da Allah ba, wanda duk ka ce ka taho bai taho an buɗe ba, wanda duk ka muzanta ne bai sauka da taska ba, mai Madina zubin ka daban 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 daban
Daban
daban daban ba a yi ma barazana bai ji wanda ya tanka ba. Wanda Rasulallah ba ya fi kowa sunaye, ya fi kowa imani, ya fi kowa halaye, ya fi kowa akwai ka Rasulallah, bai ka Rasulallah. Ka lafiya annabi bai jifa a warwatse, kare da ba kayi ba kaka, kare kafirai ratse, tajattar sadauki ne, in aka ce da kai rantse, billahi lazi babu babu kamar Rasulallah. Ta wuyan
Yamma za ka wuce ba mai ja da kai nawa, wadda ya ja da kai hasadu ya yi wauta da nunawa, linzamin Ƙuraishawa har rage su yakewa, yayayya da kai halaka, Muhammadin Rasulallah.
Mai nisa ku bai sakabu, jagora abun koyo, mai yaji mai saidu, mai sa kafurai wayo, malamin dole ne, lale babu oyoyo.
Muhammadin Rasulallah.